Kana jira mu mu gaishe ka, alhali kai ya dace ka gaishe mu. Kana nufin inda Mr. Clement ne zo nan da kansa, za ka jira sai ya gaishe ka? To baka isa ba.
Ƙarya kake, karen Yahudawa.
Kai. Baka da labarin shelan da muka sa aka yi jiya, za mu zo karɓar kuɗin haraji?
Na ji shela ta karɓar kuɗin haraji. Na ji ta.
Shin mutum nawa ne a cikin gidanka? Yi bayani.
Ina da mata guda biyu da 'ya'ya.
Ba mai ciki?
Buba! Har wanda ba ya haifa ba ma?
Yanzu sunansa kake faɗa gatsatsau. Inda Mr. Clement ne haka shi ma za ka faɗi sunan shi? Eh?
Ni ba fari ba ne, amma aƙida ta farare.
Ba a cewa Buba Gatsau. Cikin nan dai a lardin nan aka same shi. Saboda haka ya zama wajibi a biya wanda ake ciki haraji.
To yanzu dai a yi haƙuri, magana haraji zan biya wa duk wanda yake gidana.
Za ka ninka sau uku uku kowanne daga cikinsu. Idan a da zamanin Mr. Clement ana biyan ɗaɗɗai, to wannan karan ya ninka, sai ka biya uku uku a ciki. Doka ce.
Yanzu dai magana haraji ce. To a jira ni ina zuwa.
Wakilan Turawa. Ka kusan cewa Bature fa ya tafi. Ga wakilan Turawa. Wakilan Turawa kuwa sun fa Bature rashin mutunci.
Inda nake so ka fahimta, shi shugaban namu ai ba fari ba ne, amma kuma ya fi farin iya shege. Za mu yi kuɗi.
Kai, Rarara. Rara. Shiga, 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 shiga.
Na ji ana gurnani.
Kare ne ranka da.
To karen banza.
Na'am.
Karen iska.
Karen banza.
Kai ne ba za ka iya gudu ban karen ma fito.
Mahaukacin kare ne ranka da.
Ko da sarka ake ɗaure.